Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnan jihar Kano ya yi kira ga jam'iyyun adawa a jihar Kano da su shiga zaɓen ƙananan hukumomi domin su gwada sa'ar su. Gwamnan Kano ta karɓi bakuncin tawagar hukumar kula da zuba jari a ta Najeriya. 'Yan sanda sun kama wani matashi kan zarginsa da laifin kashe kakansa ɗan kimanin shekara 90 a jihar Borno. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Edo na shekarar 2024. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ku shiga zaɓen ƙananan hukumomi da za mu gudanar don gwada sa'ar ku, in ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ga jam'iyyun adawa. Gwamnan jihar Kano ya yi kira ga jam'iyyun adawa da ke jihar da su gwada sa'ar su a zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar nan gaba kaɗan, inda ya tabbatar da cewa zaɓen za a gudanar zai gudana bisa adalci. Daraktan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'ar da ta gabata a ɗakin taro na African House da ke fadar gwamnatin Kano yayin wani taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyya mai mulki a jihar Kano NNPP. Gwamnan ya ce tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta fara shirye-shiryen wadda nan da wani lokaci za ta bayyana yadda za a gudanar da zaɓen. Jihar Kano ta karɓi bakuncin tawagar hukumar kula da zuba jari ta Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya karɓi bakuncin hukumar kula da jari da ma'aikatar kuɗi na Najeriya kan ayyuka da suke gudanarwa a jihar, wadda suka hada da samar da wutar lantarki ta hasken rana mai ƙarfin megawatt 70 a Tokarawa. Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Gwarzo ya karɓi bakuncin tawagar a madadin gwamna, inda ya bayyana farin ciki da maraba da tawagar tare da amsa wasu bayanai kamar yadda tawagar ta buƙata. A ƙarshe mataimakin gwamnan ya jagoranci tawagar zuwa rangadi da aka gudanar da tashar samar da wutar lantarki na hasken rana mai ƙarfin kilowatt 10 da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Rundunar 'yan sanda sun kama wani matashi kan zarginsa da laifin kashe kakansa ɗan kimanin shekara 90 a jihar Borno. Ana zargin matashin ya bugawa kakan nasa fatanya a kai ne a karamar hukumar Kwaya Kusar da ke jihar. ASP Kenneth Doso ya ce sun cafke wadda ake zargi kan tsare shi a ofishin rundunar da ke Maiduguri a ranar Alhamis, kuma zargin a kotu bayan an kammala bincike. Hakan nan rundunar ta gabatar da wata mata da ta kashe mijinta a garin Chibok sakamakon rikicin da ya barke tsakanin su. Ta amsa laifinta da aikata, inda ta ce ta kasa danne zuciyarta ne bayan mijin nata ya lakaɗawa ɗanta duka. Har ila yau rundunar ta gurfanar da wasu mutane tara da ake zargi da laifuka daban-daban da su haɗa da kisan kai, barna, satar kayayyakin more rayuwa, cin zarafi da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Abubuwa da aka gano sun haɗa da fatanya, gatari, ƙwayoyi da kuma dukiyar da aka sace. Hakan nan rundunar ta kuma tabbatar da cewa an ceto wasu 'yan mata 23 da ake ƙoƙarin safararsu domin yin karuwanci a jihar Delta. DSP Doso ya gargaɗi masu aikata laifuka da su daina ko kuma su fuskanci fushi doka, inda ya jaddada kudirin gudanar da tabbatar da tsaro a jihar Borno. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ɗaura ɗamarar ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaro a jihar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Edo na shekarar 2024. Kwamitin yaƙin neman zaɓen a ƙarƙashin jagorancin gwamna Basiki Otune na jihar Cross River kuma yana da burin kwato jihar daga hannun jam'iyyar PDP a zaɓen da za a yi a ranar 21 ga watan Satumba. Ganduje ya bayyana abubuwa guda uku da APC za ta iya yi domin kawar da jam'iyyar PDP mai mulki a jihar mai arzikin man fetur, kamar yadda jaridan Vanguard ta rawaito. Ganduje ya bayyana jin daɗinsa kan sauya shekar da mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu ya yi zuwa jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewa jam'iyyar ta samu kaso 50 na kuri'u a jihar. Mataimakin gwamnan wadda aka mayar kan mulkinsa ya koma jam'iyyar APC ne a ranar 21 ga watan Yuli, jim kaɗan bayan ya sallake rijiya da baya a wani yunkurin kashe shi da aka yi. Ya buƙaci kwamitin yaƙin neman zaɓe da tattaro membobin jam'iyyar a ƙananan hukumomi da mazaɓu domin gudanar da yaƙin neman zaɓe tare da kaɗa Kuri'u. An shirya wani babban gangami wadda Shugaba Tinubu zai halatta domin fara yaƙin neman zaɓen. Ganduje ya yaba wa ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC, Senator Monday, da abokin takararsa Dennis Idahosa kan yadda suke da tsari ci gaban jihar Edo, ya kuma jaddada muhimmancin haɗa jihar Edo da gwamnatin tarayya domin samun roman dimokuraɗiyya wadda za a samu ta hanyar zaɓen 'yan takarar APC. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.